أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da saurare, Allah ya ƙara dawo da mu wajen zaman mai albarka na ilimin tasawuf, inda muke karanta wannan ilimi mai albarka. A karatunmu na baya da ya wuce, mun tsaya a daidai inda mun yi magana a kan tarifin ilimin tasawuf a luga. Muka zo muka yi magana a kan shi a wajen istilahin shi a wajen malaman tasawuf ɗin. Muka zo muka yi magana a kan cewa ilimin tasawuf ɗin mai da me yake tattaunawa, wato abubuwan da suke cikinsa, matsalolin ciki, akan me yake bincike. Yanzu za mu yi ƙoƙari mu gano cewa shi wannan ilimin tasawuf ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wajen shi aka samu, ko kuma a'a, an samu ne daga wajen wani, ko kuma yaya abun yake. A hakikanin gaskiya, shi wannan ilimi, malamai suka ce ƙwarai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka samo shi. Dalili, Alƙur'ani yana cewa: "Wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima." Cewa Allah yana cewa Allah ya saukar maka da littafi. Wa anzalallahu alaikal kitaba, Allah ya saukar maka da littafi Alqur'ani, wal hikmata, sannan ya baka hikima. Wanda alhikmata ɗin nan malamai suka ce shine hadisi, wato hadisin da cewa da suke yi, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim", cewa mun saukar maka da Alkur'ani ne saboda ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu da shi. Sai suka ce to wannan alhikmata din a nan shine ilimin hadisi, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake bayyana abubuwan hadisi Alkur'ani, abubuwan da suka zama sun wato sun ɓuye wa sahabbai da sauran al'umma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara shi. To sai ya zamto a gaban ayan kaɗan, bayan ya ce wal hikmata, sai ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Cewa Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan mun saukar maka da littafi da hikiman nan, wa allamaka ma lam takun ta'lam, sannan ya koyar da kai, ya ilimantar da kai abun da da can baka sani ba, cewa baka sani ba. Wannan wata falala ce, in ji Allah. Wa kana fadlullahi alaika azima, lallai falalar Allah ta kasance falala ce mai girma a gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama malamai suka ce to a cikin wannan wa'allamaka ma lam takun ta'lam ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ilimominsa ne wannan ilimin. Da ya zamo iliminsa da aka saukar na littafin Allah Alkur'ani na al'umma ne gaba ɗaya, sai ya zama akwai wani ilimin da kuma sai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga yana daidai da ya fahimci abun da yake wajen sanne, sannan zai fahimtar da shi wannan abu. Wanda malamai suka ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimtar da shi wannan abun shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda hadisi ya zo yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Cewa ni ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta kansa da birnin ilimi, cewa ni ɗin nan birni ne na ilimi. Duk mai so ya shiga wannan birni na ilimi ko kuma ya buɗe ƙofar birni na ilimi ɗin nan, to lallai ya nemi ƙofar. Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine wannan ƙofar, shine ƙofar wannan birnin ilimin. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wannan ilimi. Shi kuma Sayyidina Ali din radiyallahu anhu fa, yau musuluncin nan da muke ciki, wanda kusan musulmi yau sun kai mutane miliyan 1,700,000 sama da haka. An yi wani lokacin da musulunci ya kasance sai mutum huɗu ne fa kawai a ciki ko biyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da ya kawo aikan, matarsa Sayyidatuna Khadija radwanullahi alaiha, sai a cikin mazaje manya Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai a cikin yara matasa Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Yani gaba ɗaya akwai lokacin da musulunci ya zo mutane huɗu ne kawai a ciki, su ne waɗannan mutane.
Girman Sayyidina Ali radiyallahu anhu kenan. Cewa shi kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu da ya tashi, sai ya zama akwai wani yaro a gabansa wanda ya tashi a gabansa, kamar yadda shi ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya kasance ya tashi yaro ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zamto ya samu ilimomi daga cikin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma sai ya ilimantar da yaron da yake gabansa, wanda Alhassan al-Basri. Hassan al-Basri ya tashi a gaban Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Shi Hassan al-Basri, mamansa Khairatu, barerar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama, ita babarsa, shi wannan Hassan al-Basri ɗin barerar matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, Sayyidatuna Ummu Salama. Baban shi bareran bareran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Baban shi bareran Zaid ibn Thabitin ne. Zaid ibn Thabit, wanda shi kuma kowa ya sani bareran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Har ta kai ga saboda son shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, ana ce masa Zaid ibn Muhammadin. Sai da Alqur'ani ya saukar da aya yake cewa: "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina." Cewa daga yau kar a ƙara kiran wani da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin mutane muminai. Manzon Allah manzo ne, cikamakin annabawa ne. Shi yasa ma daga baya za mu zo mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri matar da ya saka shi Zaidu ɗin, saboda a gwada wa mutane cewa a'a, ai ba ɗan shi ba ne, ɗan gaban shi ne, yaron gaban shi ne. Yaron gaban ka idan ya saki mata za ka iya aure. Wannan kenan. Shi Hassan Basri da ya karɓo wannan abu daga wajen manzon Allah, da ya karɓo shi daga wajen Sayyidina Ali, da ya karɓo wajen manzon Allah shi kuma sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamto an samu waɗanda suka karɓa a wajen shi da yawa, wanda malamai sun jero silsilan waɗanda suka karɓo ɗin. Idan muka ce za mu jero shi a nan, lokacin mu zai ƙure, ba za mu samu ba. Amma duk mai so zai iya komawa littattafan tasawuf, irin su Risalan Kushairiya, irin su Ibnu Ajiba, littattafan su, zai ga yanda suka jero abun yanda ya samu. To sai zamto shi wannan Hassan Basri ɗin, albarkacin abin da ya karɓo wajen Sayyidina Ali, albarkacin shi kuma abin da Sayyidina Ali ya karɓo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an iso wa al'umma da shi gaba ɗaya. Shine yanzu muka gani waɗannan yanda ake yin ilimin tasawuf, ake yaɗa shi a duniya yanzu har zuwa yanzu wannan lokacin da muke ciki. Wannan a gurguje kenan sanin wanda ya ajiye wannan ilimi na tasawuf ɗin, wanda aka fara ganin cewa shi ne aka samu ilimin tasawuf a wajen shi. Ilimin tasawuf yanzu abin da ya rage mana shine mu sani cewa daga ina ilimin tasawuf yake istimdadi, daga ina yake samun abubuwan cikinsa. Shin daga Alkur'ani ne, ko daga ina ne, ko da maganganun wani ne, wasu ne? Malamai suka ce ilimin tasawuf yana samun abubuwan da yake samu ne daga Alkur'ani, daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwan da Allah ya buɗe wa arifai suka sani a cikin littafin manzon, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin abubuwan da suka gani na halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗauka suke yi. Shine duka abubuwan da ilimin tasawuf yake samu abubuwa a wajensa: Alkur'ani, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ilhaman da Allah yake wa arifai waɗanda suka san shi. Duk abin da ilimin tasawuf kenan yake samuwa. Abin da ya rage mana yanzu kuma mu san hukuncin, wato ashari'a, hukuncin musulunci. Shin menene hukuncin yin ilimin tasawuf? Dole ne? Yana da kyau? Ba shi da kyau? Yaya abun yake? Imamul Ghazali radiyallahu anhu a cikin littafinsa al-Ihya, Ihya Ulumuddin, wanda littafin ya kasa shi kashi huɗu: akwai kitabul ibadat, akwai kitabul adat, akwai kitabul muhlikat, akwai kitabul munjiyat. Haka ya rarraba su. Abinda za ka fara sani farko al'ibada, sannan ka san mu'amaloli, sannan ka zo ka san abubuwan da za su tsiratar da kai, sannan ka zo ka san abubuwan da za su halakar da kai, su halaka ayyukan da kake yi, al-mubiqat aw al-muhlikat. Yace shi Imamul Ghazali ya ce dole ne wannan ilimin kowa ya zamo ya san shi. Me yasa? Dalilinsa ya ce Alqur'ani yana cewa: "Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Allah sai da yayi rantsuwa akan ran dan adam, zuciyarsa yayi rantsuwa akai, ya ce qad Qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya zo ya tsarkake zuciyarsa, ya raba ta da duk abubuwan da take na sha'awoyi da duk abubuwan da yake lalata ibada, lallai wannan, in ji Allah subhanahu wata'ala, shine ya yi babban rabo. Duk kuma wanda ya turɓaya ta, ya lalata ta, ya batta cikin soye-soyen zuciya, cikin girman kai, cikin hasada, cikin baƙin ciki, cikin ganin cewa fifiko shi ya fi kowa, da irin waɗannan abubuwan dai da duk suke halaka mutum su kai shi wuta, Allah ya kiyaye mu. Malamai suka ce to tun da Allah ya ce dolan mutum ne wannan yayi, ya zamo kenan dolan mutum ne ya san ilimin tasawuf. Me yasa? Saboda ilimin tasawuf abin da yake kula da shi shine gyaran zuciya, yadda zuciya za ta yi ta tsira, a gyara ta, a wanke ta. Imam al-Ghazali ya ce dole ne mutum zai iya komawa cikin littafinsa Ihya Ulumuddin saboda ka ga abun bitafsil cikin abubuwan da yake faɗa din. Ta falalan ilimin wannan ilimi fa, falalan wannan ilimi, malamai suka ce tun da wannan ilimi, yadda muka faɗa a baya cewa ilimi ne wanda yake tattaunawa wajen sanin Allah subhanahu wata'ala, yake tattaunawa akan zuciya. Sannan kuma mun sani cewa fiyayyen abu a duniya shine ba kamar ka san Allah subhanahu wata'ala, wanda shine farkon wajibi ma a kanka a duniya idan mutum ya balaga, shine ya san Allah subhanahu wata'ala. To tun da wannan shine abin da ya fi kowane abu falala, ya zama ilimin tasawuf ya fi kowane ilimi falala kenan. Har ma wani malami yake cewa ilimin tasawuf yana kama da wato ruhi ne a jiki. Ka san jiki idan babu ruhi bai da amfani, zai zama buhu ne kawai, ba shi da wani amfani. Amma idan ya zamto yana da ruhi, sai ya zama jiki yana amfani, akwai amfanin da yake. To haka ilimi, haka ibada yake. Idan ibada baka san cewa ta yaya ibadar ka za ta lalace, ta yaya za ta yi kyau ba, ibadar ka ta tashi a banza. Idan baka san cewa ilimin nan da za ka yi shin ilimi ne wanda dan a ce ka yi ne, ko kuma a'a dan ya zamo kana da ka fita daga cikin sahun jahilai ne, ko kuma a'a dan kai girman kai da shi ne, kaga duk wannan halaka ne. Ba wai kana neman ikhlasi ba ne na Allah subhanahu wataala. To idan ya zama haka, ya zama dole mutum kenan ya san ilimin tasawuf yanda malamai suka faɗa. To nisbansa kuma da sauran ilimomi fa, shi wannan ilimin tasawuf ɗin, malamai suka ce ilimin tasawuf nisbansa da sauran ilimomi yana kama da wato shi ne kaman kulli, sauran ilimomi duk juz'ai ne a cikinsa. Me yasa malamai suka ce haka? Suka ce in ababin fiƙu za a koya maka aiki na ibada, a sauran ilimomi za ka je ka koyo yadda ake sanin ilimin da zai zo ya taimaka maka wajen gane littafin Allah subhanahu wa ta'ala, alkur'ani, wajen gane abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ayyukansa menene. Idan ya zamto wannan ilimin ba wai kana yin shi ne da ikhlasi ba, a'a, kana neman ibada ne na Allah, domin Allah yana cewa, alkur'ani yana faɗa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, cewa Allah ba musu umarni da komai ba sai dai dan su yi ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala suna masu ikhlasi wajen yin ibadan Allah, ya zamto babu shirka a ciki. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati ashirkul asghar. Suka ce ya Rasulullahi, wa mashirkul asghar? Qala ar-riya. Yace babban abun da nake ji wa al'umma na tsoro shine ashirkul asghar. Suka ce menene ashirkul asghar? Wato shirka wanda yake dan ƙaramin shirka. Yace arriya, wato riya, ka dinga yin aiki dan a ce kai, mutum ya dinga sadaka dan a ce wani akwai sadaka, mutum ya yi ilimi dan a ce wani akwai ilimi, mutum ya zo ya yi yawan nafila dan mutum a ce wani akwai nafila. To sai zamto mutum yana haɗa wani abu na Allah da wani kenan, yani kana yi wa Allah ibada dan wani ya ce kayi, ba wai dan Allah ya karɓe ta ba. A'udhu billahi, Allah ya kiyaye mu. To sai suka ce duk aikin da bishiyar aikin ba za ta fitar da 'ya'ya na ikhlasi ba, wannan bishiyar ƙaya ce, ba ta da wani amfani. Yani bishiyan aikinka da kake yi a nan duniya, bishiyan da kake shukawa na aikin alheri, wannan bishiyar idan 'ya'yanta ba su fita ba, 'ya'yan ikhlasi ba su fita a cikinta ba, to wannan bishiyar ƙaya ce a kanka. Allah ya kiyaye mu, Allah ya karɓi ayyukanmu, albarka annabi. Abin da ya rage, fa'idan wannan ilimi. Me fa'idan wannan ilimi?
Suka ce fa'idan wannan ilimi shine za ka tsarkake zuciyanka, zuciyarka za ta zama ba komai, ba wannan shirkul asgar ɗin da Annabi yake cewa yana tsoro wa al'ummansa. Sannan za ka san Allah sanin Allah, ba wai da hujjoji kamar yadda muka faɗa a karatunmu da wuce baya ba. A'a, za ka san Allah irin sanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah ne subhanahu wataala. Wannan shine fa'idan ilimin tasawuf. To yanzu mun yi magana akan duka waɗannan abubuwa da malamai suka jero wanda suke faɗan shi a cikin baitoci, suke cewa inna mabadi kulli fannin ashara: alhaddu wal mawdu'u thumma thamara wa fadluhu wa nisbatun wal wadi' wal hukmu al istimdad hukmu shari' masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a haza sharafa. Cewa duka waɗannan abubuwan da muka yi faɗa ɗin, kowane ilimi fa in za a shiga wannan ilimin dole sai an tantance waɗannan abubuwan yadda muka tantance su a wannan ilimi na tasawuf. Shi yasa muka fara da shi, saboda ƙa'ida ne na malamai, ƙa'ida ne na ilimi cewa kowane abu in za a fara sai an fara da wannan. To yanzu abin da ya rage mana shine mu san cewa masdarin wannan tasawuf ɗin ya ya tafi, daga ina, da mun san daga ina ya fara, to amma yaya ya tafi a zamani? Wasu kan ce kamar daga cikin mustashriqin, wanda su orientalist kenan, waɗanda kamar mutane ne na Turai, amma sun yi wato sun shigo addinin Musulunci, sun karanta ilimomin addinin Musulunci kawai karantawa haka nan, ba musulmai ba ne, amma dai sun karanta ilimomin addinin Musulunci. To daga cikin waɗannan waɗanda suka zo suka karanta addinin Musulunci, an samu waɗanda suka dawwama akan ilimin tasawuf suna karanta shi. Daga cikinsu akwai wanda suke mai da tasawuf cewa a'a, wai ai an samo tasawuf ne daga wajen mutanen Indiya na da masu bautan wasu abubuwa daban. Wasu suka ce a'a, an samu Laraba sun samu wannan ilimin ne daga wajen waɗanda suke zama da su, Nasara na da, yanda suke ganin halayensu na zudu da abubuwa, sai su ma ya zamto wannan abun na manjalasa janasa ɗin nan ya kama su, suka samu daga wajen shi. Sai malamai suka ce a'a, wannan masu faɗin wannan maganganu suna so ne su goge duk wani abun da yake da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ilimi na tasawuf. Ma'ana suna so su mai da shi kawai kamar wani abu ne na nazariyat da wasu daban suka kawo, kamar tasiri ne wasu suka zo suka yi mana addinin Musulunci, muka ɗauko halayensu muke yi. Sai malamai suka ce a'a, wannan abun da muka samu mun ce mun samo shi ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce to idan muna so mu gane wannan abun mun samo shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mun zo mun raba kanta annabta, cewa menene aikin annabta ne, annabta menene aikinta, wazifa annabta. Shin kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya isar da saƙo ne, ya zo ya yi menene, menene wazifansa? Shine za mu yi ƙoƙari mu sa wani kaman kharita haka ko kuma wani map ɗin da zai gwada mana na isarwa, da zai gwada mana yadda za mu yi mu gane wannan abun da suke faɗa ɗin cewa ƙarya ne, ba wai a wajen wasu muka samu wannan ilmomi namu ba, mun samo shi ne daga cikin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Idan muka ce annubuwa, annubuwatu, ma'ana abin da muke so mu gane a nan shine muhimman annabta, cewa annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me aikin risala. Idan muka yi haka, Nan wannan magana annubuwa mun maidaita tana da kaman mun raba kaman abubuwa guda huɗu, tana da nawahi guda uku. Farko, idan muka ce annubuwa, in ka ga haka za ga mun ce bayanu shari'a, a tsakiya mun ce tanfizu shari'a, a gefe mun ce qiyadatul arwahi ila Allah azza wa jalla. Can inda muka yi magana a nan bayanu shari'a, za mu iya saukar da wani abu kamar haka. A ƙasan bayanu shari'a, wato me bayanu shari'a? Bayanin shari'an musulunci. Wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na Alƙur'ani, bayaninsa yana daga cikin aikin annabta shine ta mana bayanin shari'a, ta mana bayanin menene hukunce-hukuncen shari'a, shine albalaghu wa ta'lim. Zaka ji Alƙur'ani yana cewa: "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika." Alqur'ani yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam umurni cewa balligh, ka isar da saƙon da muka baka, ka isar na Alqur'ani ɗin nan, ma unzila ilayka min rabbika, abinda muka saukar maka da shi na Alqur'ani. Kaga aikin shari'a balagh, wato isar da aikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ta'lim, cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Alqur'ani ne dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu da shi. Shine wannan at-ta'lim kenan, wannan bayanu shari'a. Anan idan muka ce tanfizu shari'ati, ma'ana abin da muke da shi shine za mu ce al-hukmu wat-tatbiq. A nan kuma idan muka dawo wannan janibi na tsakiya na annabta, za mu ga akwai tanfizu shari'a, aikata hukuncin shari'a. Can bayanin shari'a, a yi bayani, a koyar da mutane mai hukunce hukuncen shari'a. Nan kuma a zo a naffaza, wato a aikata shari'an a aikace. Misali, an zo an koyar da mutane cewa shan giya haramun ne, zina haramun ne, ƙarya haramun ne, kaza haramun ne. A nan bambancin shi da nan shine can bayani ake yi, ƙarya haramun ne, shan giya. Nan kuma a'a, in an ce maka shan giya da zina haramun ne, to in kai menene hukuncin? Shine a nan tanfizu shari'a. Idan kai sha giya kana da bulala, idan kai zina, in kai mai aure ne a jefe ka, idan ba kai aure ba a maka bulala. Hukumu shari'a, wannan alhukmu wa tatbiq, hukunci, a aikata shari'an a fili, a ganta, a yi ma mutum hukunci. A nan shine zaka ji a nan wajen Alkur'ani yana cewa irin shi ne ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, cewa a nan ana maganan ayi hukunci, cewa wa anuhkum bainahum bima, irin duk dai ayoyin da suke gwada cewa hukunci za a naffaza, duk abubuwan da in a jihadi ne, in a haddi ne, in a kisasi ne, duka a nan wajen ake samun shi, a wannan wajen tanfizin shari'a. Akwai kuma janibi na uku, shine nan za ka samu at-tazkiyatu wat-tarbiyatu ar-ruhiyya. Nan at-tazkiya, tsarkakewa da tarbiya na ruhi, na ilimi, wato ruhi. Nan wajen za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, kamar aya: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kaga wa yuzakkihim, cewa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kaji an yi bayanin shari'a. To akwai kuma wajen wa yuzakkihim, cewa ya zo ne sallallahu alaihi wasallama don ya tsarkake mana rayukanmu, a gwada maka menene aibobin zuciya, a gwada maka menene yake halakar da mutum. In kai aiki, ba kowane aiki ne in kai zai karɓu ba, sai akwai sharuɗoɗin da za su karɓu. A tazkiya kenan, aiwa mutane tarbiyya, duk shine za ka ga irin wannan. To a ƙasan wannan albalagh ɗin akwai, za mu iya haka.
Ƙasan albalagh wa ta'lim ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lalle ya zo mana daga Allah subhanahu wataala, ya zo ya ballagar, ya isar da aikan Allah, ya koyar da al'umma. Bayan manzon Allah, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai dawama ne? A'a, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Zai zo ya isar ne kawai ya tafi wajen, ya koma wajen Allah subhanahu wataala. Amma shi kenan in ya tafi ba kuma wani abu? Akwai waɗanda aka bari, waɗannan da ya koyar ɗin, su kuma aikinsu ne su koyar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan da suka koyar ɗin nan, abubuwan da suka koyo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su isar da shi wajen al'umma. To bayan al'umma sai aka samu akwai malaman, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai malaman da su kuma aikinsu a cikin balagh da ta'lim ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shine, mission ɗinsu shine fikra, wato amaliya fikriya wajen gano abubuwa, hukunce-hukuncen addini, istinbatat. Zaka ji Alqur'ani yana cewa: "Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." Cewa in wani abubuwan su ya tashi na abubuwan jayayya ko kuma wani abu ba su gane ba, da a ce sun dawo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana nan, sallallahu alaihi wasallama yana raye, raddu ila rasuli, in baya nan wa ila ulil amri minhum, a dawo da shi wajen ulul amr. Su waye ulul amri bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ulul amri a cikin ilimi, a cikin ilimi, wajen ilimi, waɗanda za su gano hukunce hukunce. Za ga akwai irin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, su Ibnu Abbas, su Ibnu Mas'ud, su Zaid, a fiqu da lugha da Alqur'ani, hadisi, duka su za su zo su bayyanar da shi. Wannan aikin su kenan. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, in ji Qur'ani, cewa wallahi da sun yi haka, da waɗanda suka zo suka kawo musu waɗannan a cikin ulul amri ɗin, da sun gano, wato da sun iya ɗauko musu hukunce-hukunce daga cikin waɗannan Alƙur'ani da sunna ɗin, da sun ganar da su kenan. To bayan su, bayan sahabbai, wannan marhalan sahabbai, wato malaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari kenan. Sai zamto bayan sahabbai akwai su kuma wanda za su zo, su ma waɗanda suka koyi karatu a wajen sahabbai ɗin nan. Kaga ilimin addini, wato daga wajen bayanin shari'a, balag, ta'lim, koyarwa, an fara samun yadda za a ƙara faɗaɗa addinin Musulunci, saboda wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa naziran, hukunci addini na duk duniya ne gaba ɗaya. Dole akwai canje-canje da ake samu a rayuwar zamani na duniya, ana samun canje-canje. To dole kenan za a samu akwai kuma waɗanda za su zo, za a kafa wasu mu'assasa daban, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo shine mai yin bayanin shari'a, shine mai yin hukunci, shine mai tuka mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala. To a bayan shi kuma ba wanda zai iya wannan aikin, saboda shi ba masumi ba ne, yani ba manzon Allah ba. Shi manzon Allah ya iya ɗaukan duka wannan jawanib ɗin ne saboda yana samun wahayi daga Allah subhanahu wataala, yana karɓan wahayi, Allah yana masa bayanin komai da komai, sai ya zama muhimmansa ne zai iya. Amma bayan sa rarrabawa za a yi, zai zama akwai masu kula da nan wajen bayanin shari'a, zai zama akwai waɗanda kuma su aikinsu shine su ringa naffaza hukunce-hukunce, abin da ya shafi khulafa'u kenan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su aikinsu hukunci ne. Hukunci ne, ba kowa ne, ba malamai ne za su zo su yi ba, a'a, wannan sarakuna ne wanda aka bar su a bayan manzon Allah, khalifofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wajen executing ɗin hukunci. To sai zamto an rarraba hukunci, an rarraba amaliyan, akwai waɗanda suka ɗauki can, akwai waɗanda suka ɗauki nan, akwai waɗanda suka ɗauki nan, kuma da cewa cancanta ne, sai wanda ya cancanta ne zai zama yana aiki a nan, wanda ya cancanta da nan ne zai zama yana aiki a nan, wanda ya cancanta da nan ne zai zama yana aiki a nan. To sai zama a nan ana buƙatan wani abu na assasatul fiqh. A nan abun da ya shafi ana nan ana buƙatan wani waje musamman, gidauniya na fiqhu, wajen yadda za a yi, tunda muhimman bayanin shari'a shine a zo a sanar da mutane addini, ya zama fiqhu kenan. To ana buƙatan wani lajina na malamai waɗanda duk abin da in ya tashi a wajen su za a koma. Sai ya zama muna da gidauniya na fiqhu, mu'assasatul fiqh. A cikin su kenan abin da zaka samu a ƙasa shine alfuqaha. Alfuqaha Kama daga fuqaha da aka samu bayan manzo Allah, fuqaha sab'a, wanda ake faɗa ala kullu man lam yaqtadi bi a'immatin ضيزى عن الحق خارجة فخذهم عبيد الله عروة قاسم سعيد أبو بكر سليمان خارجة. Yanda suka jero su fuqaha sab'a a zamanin bayan sahabbai a Madina, waɗanda ake buga ƙirji da su cewa waɗannan in dai a babin fiqu ne, wajen tambaya akan abin da shari'ar musulunci yake da shi, wajen su za a koma. To su kuma, to kamar dai ga halakan namu na yau ya kusa, majalisin namu na yau ya ƙare in Allah yadda, sai Allah ya sake dawo da mu kenan mazauninmu na ƙarshe, za mu zo mu ci gaba mu yi bayanin sauran abubuwan da suka rage mana insha Allah. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وفقهنا في الدين واجعلنا من العلماء العاملين ومن ورثة سيد الأولين والآخرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.